A wannan shirin abin da za mu tattauna shine su wane ne Ahlul Baiti, suwa ake ce ma Ahlul Baiti. Ahlul Baiti malamai sun yi saɓani akan su wane ne Ahlul Baiti, amma ƙauli mafi inganci na su wane ne Ahlul Baiti su ne waɗanda sadaka take haramta gare su. Yanzu malamai sun yi saɓani su wane ne Ahlul Baiti. Cikin malamai akwai wanda suka tafi aka cewa duk ma musulmi Ahlul Baiti ne, kowane musulmi. Don haka ni da ke magana Ahlul Baiti ne, kai da kake saurare da ke saurare dukkanin su Ahlul Baiti ne. Suka ce me dalilin ku? Suka ce domin Allah ya ce illa Allah yana magana Fir'auna sai ce wa haqa bi ali fir'auna su'ul azabi. Iyalan Fir'auna ba ana nufin yan gida ne ba ne. Don haka mutanen Fir'auna mummunan azaba ta riske su. Don haka kowa ma Ahlul Baiti ne, tunda dai mabiya Fir'auna. Don haka duk wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma Ahlul Baiti ne. Wasu malamai suka ce a'a, na ƙwarai daga cikin su suka ƙara kafa hujja da dalili da cewa a larabci ma ana biyan cewa wanda suka bi mutum ana cewa Allah ya ce illa ala lutin, face ala lutin, kuma ana nufin waɗanda suka bi Annabi Lutu gaba ɗaya suka tafi dukkanin su Ahlul Baiti ne. Wani mai waƙa yake cewa wa alu Muhammadin hum atba'uhu min al-a'ajimi was-sudi wal yamani law lam yakun aluhu illa aqaribuhu la sallal musalli ala tagi abi lahabin. Sai ce alu Muhammadin hum atba'uhu hum atba'u millatihi. Wa min ce ma alu Muhammadin shine wanda suka bi hanya tai min al-a'ajimi, ko waɗanda ba larabawa ba ne, was sudani mutane baƙaƙe ne, wal yamani ko mutanen Yaman ne. Yace walau lam yakun aluhu illa aqaribuhu, da za a ce babu wanda alu Muhammadin sai yan uwa ne na kusa, sallal musalli al tagi abi lahabin, da mai salati yawa Abu Lahabi, tunda Abu Lahabi makusanci Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kamar yadda za mu jiya. Haka wannan kaulin na malaman farko suka ce duk musulmi Ahlul Baiti ne. Wasu suka ce a'a, sai musulmi na ƙwarai wanda yake muttaki, wanda yake jin tsoron Allah shine Ahlul Baiti. Saboda Annabi ya ce inna ala fulanin laisu awliya'i inna ma waliyallahu wal mu'minun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutanen gidan wani ba su ne ali na ba, ba su ne majibintana ba, majibintana su ne muminai waɗanda suka ji tsoron Allah. To amma waɗannan ƙaulin guda biyu zai yi suna da fuska cewa a ce ma duk mumini wanda ya imani da Annabi aluhu, tun daga Fir'auna shi ma an ce ma waɗanda ke biye shi wa idh najaynakum min ali fir'auna, kuma wannan ali fir'auna su ne waɗanda suka biye shi. Zai yi yana da fuska, amma a wane ne Ahlul Baiti a mustalahu ba zai shiga ba. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ahlul Baiti ba su cin sadaka. To yanzu in ka ce duk wanda ya imani da Annabi Ahlul Baiti ne, sai dai a dinga ba kahirai sadaka. Da an ɗauko zakka ko sadaka sai a ce to ina kahiri a bashi, saboda me? Saboda ai duk mumini Ahlul Baiti ne. Kaga wannan kaulin ya faɗi. Kauli mafi inganci na su wane ne Ahlul Baiti su ne waɗanda sadaka take haramta gare su. Don haka cikin siffofin Ahlul Baiti wanda an ba su sadaka ba su karɓa, ba wai duk idan aka ba mutum sadaka bai karɓa ba ya zan Ahlul Baiti ba, haka ake nufi ba. A'a, Ahlul Baiti wasu mutane ne na wasu gidaje wanda ke baya halatta waɗannan gidajen su ci sadaka. Wannan kuma suna gamawa gaba ɗaya da gidan Hashim, kakan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda ake ce ma Hashim bin Abdul Manaf. Iyalan gidan shi waɗanda suka musulunta, don haka 'yan gidan shi waɗanda suka musulunta da kuma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka an ce Ahlul Baiti ana nufin abubuwa guda biyu. Ana nufin 'yan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, 'yan gidan kenan, 'yan gidan Hashim, ko kuma wasu suna ganin 'yan gidan daga gidan Abdul Manaf. Duk da za mu ɗauko yanzu za mu yi bayani daga jikokin Abdul Manaf. Dama ana cewa Muhammad sai a ce bini Abdullah bini Abdul Muttalib Ibnu Hashim, sai a ce Ibnu Abdul Manaf. To kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan Abdul Manaf, to jikokin shi, zuri'ar shi na farko wanda ya yi imani, sai wanda ya imani cikin su. Yanzu kamar Abu Lahabi yana cikin su amma ba Ahlul Baiti ba ne. Saboda me? Saboda bai yi imani ba. Kamar Abu Talib yana cikin su amma bai yi imani ba. Abu Jahali ma yana haɗuwa da su amma kuma bai yi imani ba. Don haka wa'annan ba Ahlul Baiti ba ne. Don haka jikokin Abdu Manaf ba Hashim ba, wanda suka yi imani sannan suka yi imani kuma mutunci ya haɗa, in mun ce daga Abdu Manaf. Yanzu in ƙara muku bayani. Don haka Ahlul Bait su ne Banu Hashim ko ka ɗauko daga Abdu Manaf da kuma matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Za mu zo mu yi bayanin su a shiri na gaba, mu yi bayanin su wane ne Banu Hashim. Don haka shirin mu na gaba za mu keɓance shi wajen bayanin su wane ne Banu Hashim, su wane ne ɗiyan Abdu Manaf, sannan mu zo mu yi maganar matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin nan, me ake da Ahlul Baiti? Na farko ana cewa Ahlul Baiti, sannan ana cewa alu Muhammadin. Wannan duk sunan su ne guda biyu. Ana cewa Ahlul Baiti, ana cewa alu Muhammadin.
Magana Ahlul Baiti ta zo cikin Qur'ani har sau uku. Ta zo a cikin Suratu Hud da Allah yake magana da iyalan Annabi Ibrahim, ata'jabina min amrillah rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti. Don haka ana cewa ahlal baiti. Ta zo a cikin Suratul Qasas, Allah yana magana game da Fir'auna. Qalat hal adullukum, faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Ahlu baitin ana magana cewa mahaifiyar Annabi Musa da gidan da Annabi Musa ya zo ya fito. Ya zo a cikin Suratul Ahzab, Allah yana magana game da wannan al'umma, yake cewa inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira. Wannan Ahlul Baiti na wannan al'umma kenan. Don haka Qur'ani yayi magana da kalma da Ahlul Baiti. Don haka ana cewa Ahlul Baiti, sannan ana cewa alu Muhammadin. Shi kuma alu, shi ma Qur'ani yayi maganar su. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamina. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ce illa ala Lutin najjaynahum bisahar. Al, bai bambancin al da ahal? Ahal ana cewa ana jingina shi ne ga abin da baya da rai. Ana cewa Ahlul Baiti, gida bai da rai, ba mutum ba ne. Ba a cewa ahlu Muhammadin. Kun ga za mu zo mu ce ana cewa alu Muhammadin, amma ba a cewa ahlu Muhammadin. In an ce ahlu sai dai a jingina shi ga bait, ga gida da bai da rai. Ana cewa ahlul Madinati, kun ga Madina ba ta da rai. Sannan ana jingina shi ga abu mai rai wanda bai da muhimmanci, kamar ana cewa ahlul masakin, ahlul fuqara'i. In za a ba kai ma ahlul fuqara'i da ahlul masakin. Don haka shi ita ahlu ana jingina ta ne ga abin da bai da rai, ko kuma abin da a al'ada mutane ba su ɗauke da muhimmanci ba, mutane ba su ɗauki talaka da muhimmanci ba, wannan a kowane yare. Don haka Laraba ke cewa ahlul miskin, ahlul faqir. Shi kuma alu ba a jingina shi sai ga babba na kuma sai ga mai rai. Don haka sai dai a ce alu Muhammadin, sai a ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana. Da kaji an ce ala Ibrahim, ala Imran, to manya manya ne. Don haka ake cewa ko babban banza ne, ko mutum babban banza ya zama, in dai babba ne, to ana ce ma iyalai ne al. Allah ya ce wa id anjaynakum min ali fir'auna, sai Allah ya ce fa haqa bi ali fir'auna su'ul azabi. Kaga an faɗi alu fir'auna, amma an ce za a yi musu azaba. Don haka Fir'auna yanzu ana ce ma waɗanda suka bi shi alu fir'auna, watan babba ake ce ma alu fir'auna. Laraba ba su cewa alul faqiri ko alul miskini, sai dai ce ahlul faqiri ko ahlul miskini. Don haka bambancin ahalu da alu shine ahalu ana jingina ta ga abin da bai da rai, kamar Ahlul Baiti, ahlul Madinati. Shi kuma alu ana jingina shi ga mai rai, alu Muhammad, alu Ibrahim wa alu Imrana. Alu fir'auna ana jingina shi ga abu mai muhimmanci. Ana iya jingina alu ga lamiri, a ce alihi, kamar ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi. Ana iya jingina shi ga zamiri. Me asalin kalmar alu? Shine ahalu ko daban ne? Wasu malamai suka ce da alu da ahalu duk ɗaya ne. Asali ahalu ne ya koma alu, ahalu sai ha'un ɗin nan ta koma hamza, sai aka ce a'alu, sai yayi wahala, sai aka ce alu, sai ta koma madda. Kamar Adam, asalin Adam a Adam ne, sai kasance yayi wahala, hamza da mai fataha da hamza mai sukuni, sai hamza guda ta koma madda, sai a ce Adam, Adam. Suka ce haka ne. Wasu suka ce a'a, asalin kalima alu daga aulu ne, alifun da fataha da wawun da sukuni da lamun. Don haka daga ala ya ulu ne, abin da lamari ke koma mai. An ce maka alu fir'aun, to duk al'amarin su Fir'auna ne babban su, cikin su babu wanda ya kai Fir'auna, shine babban su. Daga ne shi ne hadha ta'wilu ru'yaya, wannan shine ƙarshen abin da mafalki na yake bayarwa. Wata daga ala ya ulu, abin da ake jingina gare shi shine madogara gaba ɗaya. Daga nan aka samu awwal, al-awwal in ana kida, kaga an kida ce al-awwal, al-thani, al-thalith. Shi awwal shine farko, shine duk number gare shi take dawowa. Yanzu in ka ce 100, to ya nuna akwai ɗaya, sai da aka yi ɗaya, biyu, uku, aka yi 100. In ka cire na 100 ɗin ka dawo 99, 100 ya tafi amma akwai ɗaya. In ka ya dawo 98, in ya dawo 80, ka har ya dawo biyu, da ka ce biyu to akwai na farko, da ka ce biyu mai ji yana gane akwai wani na farko, sannan wannan na biyu. Don shi aka ce mai al'awwal. Don haka wannan shine bambancin alu da ahalu, cewa kalmomi ne daban-daban, duk da suna ba da ma'ana ɗaya, amma wajen amfani da su da wajen jingina su daban ne. Don haka ba a cewa alul baiti, sai na cewa, amma ana cewa alu baiti Muhammadin. Alu baiti Muhammadin, ana iya jingina alu ga abin da baya da rai in an yi idafa shi ma wannan ga abu mai rai.
Misali yanzu ba a ana cewa Ahlul Baiti kawai a yi shiru, amma ba a cewa alul baiti, sai da a ce alu baiti Muhammadin ko kuma a ce alu Muhammadin. Ala kulli halin, da ahalu da alu dukkanin su wanda za mu yi magana da su kan iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Don haka wannan shirin yanzu ya nuna muna cewa na farko dai Ahlul Baiti su ne Banu Hashim, ko kuma in mun jingina zuwa ga Banu Abdulmanaf, wanda shi za mu bayani a shiri na gaba, da kuma mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wa'annan su ake ce ma Ahlul Baiti. Sannan a wannan shirin mun tattauna cewa akwai bambanci tsakanin kalima ahalu da alu. Sannan suna biyu gare su, ana ce musu Ahlul Baiti, ana ce musu alu Muhammadin. Kuma mun faɗi yadda ake amfani da kalima ahalu da yadda ta zo da shi a cikin Ƙur'ani, mun faɗi yadda ake amfani da kalima alu da yadda ta zo a cikin Alƙur'ani.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.